Ba a iya cewa ba kuna noma da girbe yabanya.
To.
Domin shekara ta 2026 in Allah ya raya mana, talakawan Najeriya sai sun ɗora hannu a kasun yi kuka da ku.
To kuka a Najeriya yau aka fara, kuma kukan da za su yi na menene?
Naira 45 shine harajin fetur da shugaban ƙasa ya amince, in dai zaka sayi lita ɗaya ta fetur to sai an manna ma wannan kuɗaɗe a kai.
To ai na ji ana ta wannan labari, ana ta wannan kirkire-kirkire. In gaskiya ne, muna ƙara roƙo shugaban ƙasa Tinubu ya koma ya cire wannan harajin. Mai girma shugaban ƙasa, aikin da yake gaban ka yana da yawa. Wannan kuɗaɗen da kake tarawa kana bai gwamnoni, ba fa kowanne gwamna ne yake wa mutanensa abin da ba. Muna ƙara roƙonka, abin da zai zabarar da mutane har ya ɗaga musu hankali, muna ƙara roƙon shugaban ƙasa da mashawartansa a daina irin wannan ko a cire wannan. In dai har gaskiya ne, muna roƙon shugaban ƙasa Malam Kabiru ya cire wannan, ko ba mu kaɗai ba. Ai shi yasa muke kira ga 'yan adawa, ba ma ƙorafi da su.
Ka san taken wannan gwamnatin taku?
Me ya takenta?
Kaska raɓu mai jini, shanye jinin talaka.
To kai kake ganin haka, in ma kai ka sa mata wannan sunan, sunan bai dace da ita ba, domin da tana shanye jinin talaka da ta sa talaka ya sai abinci da kyar.
Ai wannan karya manoma kuka kai, ka san ba ara kuka samar ba.
Kabiru, ba mai karya wani. Kana yawan faɗar kalmar nan, mun karya manoma. Mu muke wa manoma arziki da za mu karya su?
Naira 45 sabon haraji kan talaka, talakan da bai samu ya huta ba.
To ai shi haraji dai halal ne, ba haram ba ne.
Alƙur'ani ko hadisi?
A'a, kana ɓata lokacinka.
Ai kawai gatari da kurada za su ɗauka da adasi muku kundatsa su da ku ƙasa su ɗauko wanda zai iya gyara ƙasar.
In hakan ne ya kamata su yi iya ƙoƙarinsa, ba za mu sa ba, ba za mu hana ba.
Sanata Barau I Jibrin Maliya.
To.
Gamayyar ƙungiyar ƙasashen Sahel ta karama shi.
Dan ma ba su zo Kano mu musu ƙarin bayani ba ne.
Allah sarki, Alhaji Garba.
Da sun zo Kano mu musu ƙarin bayani, karrama wannan ka ta za su yi dubu.
Gashi na ga taurarin Nari da Tarabi suna ta bishara fa Kano tana hannunsa.
Ai Barau gwamna ne da ikon Allah. An yi an gama da ikon Allah, ga mutane nan suna ta barkowa suna dawowa.
Na gidan kara da gidan tagara na zan ga yadda za a yi.
Eh, ai an gama, Allah yadda za Allah ya riga ya yi.
Garba Kwara ya ce kace na ce da kuceceniya da ake ta faman cewa shugaban ƙasar Najeriya zai ci ƙasar shuri a shekara ta 2027. Ya kira haka a matsayin gidan yara a yi shi a rushe. Abin da ya ce yadda shugaba Tinubu wani lokacin yake bacci da ido ɗaya saboda ƙorilla. Wani ya fara tunanin kai shi ƙasa, ya ce sai dai a wata tatsuniyar. Amma dai wannan ƙurin ɗan kan ɓera. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce kafin ƙarewar wa'adin mulkinsa na farko, da yardar Allah Najeriya sai ta ban nishi.
Allah ya yarda dan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya yarda dan arzikin Annabi Muhammadu.
Amin dai na baba.
Mu muna fata yana yi, muna yi. Masu kirki suna addu'a suna yi. Najeriya, ko jiya da na yi magana da kai na baka wani misali, Kabiru.
Na'am.
Alhakin yara ƙanana, mata masu ciki a yi musu fyaɗe, a kashe 'ya'yan cikin, a kashe su. Tsofaffi da suke buƙatar hutu a halaka su, a sa su gudu, a wahal da su. Wannan al'amarin akwai gabar da Allah ya bari za a ji. In Allah ya bari kana wannan, karka ɗauka ka tsira kai mai yin wannan irin aikin. Wallahi in Allah ya tashi matsa ka, wallahi baka da ikon ba da labari.
Dai nasara ce a baka, to gwamnatin jam'iyyar APC ita ce a gaba.
Shi ko fata na gari ma alkhairi ne, fata na gari ma lamiri ne. Duk mutumin da yake fatan alkhairi shi zai ga alkhairi. Ai daman tun da aka halicci duniya bata zauna lafiya ba. Tun da aka halicci duniya, duniya bata zauna lafiya ba.
Amma ina tasirin niyya ba aiki.
Allah ya gaya mana, Annabi ya gaya mana, ga Qur'ani nan bai huta ba, Qur'ani yana sake gaya mana. Amma mu abin da muka yarda da shi, mu wa kanmu adalci, mu wa al'umma adalci, mu shugabanni adalci. Wannan mulki Allah ne yake cewa ka zama ka zama. Gyaran ƙasa ku sai Allah. Mu muna roƙon Allah ya taimaki shugabanninmu kamar yadda Tinubu yake fata, yake roƙo, yake addu'a, yake kyautata al'umma da fata na gari da kyautatawa. Allah da ikon Allah, Allah zai taimaki mai girma shugaban ƙasa. An Allah da Najeriya za ta koma cikin hayyacin kamar yadda yake faɗa.
To amma Alhaji Garba, a iya cewa ba kuna noma da girbe yabanya.
To.
Domin shekara ta 2026 in Allah ya raya mana, talakawan Najeriya sai sun ɗora hannu a kasun yi kuka da ku.
To kuka a Najeriya yau aka fara, kuma kukan da za su yi na menene?
Naira 45 shine harajin fetur da shugaban ƙasa ya amince, in dai zaka sayi lita ɗaya ta fetur to sai an manna ma wannan kuɗaɗe a kai.
To ai na ji ana ta wannan labari, ana ta wannan kirkire-kirkire. In gaskiya ne, muna ƙara roƙo shugaban ƙasa Tinubu ya koma ya cire wannan harajin. Mai girma shugaban ƙasa, aikin da yake gaban ka yana da yawa. Wannan kuɗaɗen da kake tarawa kana bai gwamnoni, ba fa kowanne gwamna ne yake wa mutanensa abin da ba. Muna ƙara roƙonka, abin da zai zabarar da mutane har ya ɗaga musu hankali, muna ƙara roƙon shugaban ƙasa da mashawartansa A daina irin wannan ko a cire wannan. In dai har gaskiya ne, muna roƙon shugaban ƙasa Malam Kabiru ya cire wannan, ko ba mu kaɗai ba. Ai shi yasa muke kira ga 'yan adawa, ba ma korafi da su. Duk ɗan adawa ya fito iwa gwamnati adawa, ya faɗi gaskiya abin da ya sani.
Ka san taken wannan gwamnatin taku?
Shugaban ƙasa ɗan adam ne mai yawan kuskure. Me ya takenta?
Kaska raɓu mai jini, shanye jinin talaka.
To kai kake ganin haka, in ma kai ka sa mata wannan sunan, sunan bai dace da ita ba, domin da tana shanye jinin talaka da ta sa talaka ya sai abinci da kyar.
A wannan karya manoma kuka kai, ka san ba ara kuka samar ba.
Kabiru, ba mai karya wani. Kana yawan faɗar kalmar nan, mun karya manoma. Mu muke wa manoma arziki da zamu karya su?
To idan me yasa ku balla taki ba?
Kabiru, Allah ne yake wa kowa arziki, kuma ba mai karya bawa. Ba wanda ya sai hana wani arziki, Allah ne kadai zai hana wani arziki.
Ai ga taki dai, ka san yadda aka saye shi a bana.
Kabiru, kana son kai ta jaddada wannan kalma, ka haƙura da wannan kalma. Mu roƙon da muke yi, yadda Allah ya sa abinci ya kare, ai abinci ya fi taki wahala. In dai har abinci ya kare, wala taki dole zai kare.
To ba sai da takin za a yi noma ba, Alhaji Garba?
Dole ne ma taki zai karye, dole sai karye, kowane irin taki ne. Amma mu abin da muke roƙo ga shugaban ƙasa, ƙoƙarin da ake na tabbatar da tsaro a Najeriya, muna gode masa da shi da mashawartansa irin su Malam Nuhu Ribadu, da shi kansa mai girma Christopher Musa, da ministocinmu na tsaro irin su Badar, duk abin da suke yi muna roƙon Allah, domin hankalinmu yanzu ya fi karkata a kansu. Mun fi damuwa da halin da suke ciki da halin da ƙasa take ciki. Duk ɗan Najeriya mai kishi, yanzu abin da ya dame shi a Najeriya magana tsaro ce. Allah ka
₦45 sabon haraji kan talaka, talakan da bai samu ya huta ba.
To ai shi haraji dai halal ne, ba haram bane.
Alƙur'ani ko hadisi?
A'a, kana ɓata lokacinka. Ai an yi shugabanni annabawa, an yi sahabbai sun riƙe Najeriya duniya ko? To ka je ka duba tarihi. Shi haraji akwai inda yake zama a zalunci, akwai inda yake zama daidai.
Da dai ce min kai haraji dokar ƙasa ne, to sai in yadda da kai.
To shi kenan, mu tafi dokar ƙasa ne, mu kyala halaccin, mu kyala haramcin, dokar ƙasa ne. Ai ina karɓar gyara ko ba na karɓa?
So sai ma, Alhaji Garba.
To na karɓi wannan gyaran, amma abin da nake so ka lura, Kabiru. Abin da aka ce ba ni na fara ba, daman ana yi. To ai dan nayi bai kamata ka rabe da wannan abin kana min shar ba.
Ba a taɓa biyan ₦45 ba tsantsa a ce in talaka ka sha lita ɗaya, gwamnatin APC ta ƙaru da kai.
Ai ka faɗa, kuma na ce da yan adawa su fito su koka, ni ma na koka ko ban koka ba. Ai ba aikin banza kawai muka zo muna yi ba, muna da hankali, muna da kishin al'ummarmu. Idan akwai gurin da Tinubu yi abin da za a koka masa a ce ya gyara, ai ta faru a baya kuma yana karɓar gyara, domin an zo kan harajin board an yi maganganu, aka nemi ya gyara, ice to a je a gyara, kuma an gyara, kuma gyaran ya tabbata, ba a yaudari kowa ba.
To amma ina jin gyaran garaya kuka yi.
Wannan ma da aka farta, to muna roƙon shugaban ƙasa a gyara wannan abin, domin zai zama ba alkhairi bane a gun talakan Najeriya. Muna roƙo a gyara. Kai ma ka ci gaba da kira, sauran al'umma su ci gaba da kira, a fito a rage wannan abin da aka sa, a cire shi. In dai an sa din ba sharrin al'ummar Najeriya bane, to muna roƙo a cire.
Ka san abin da talakawa suka ce?
Me suka ce?
Ai kawai gatari da kurada za su ɗauka da adasi muku kundatsa su da ku ƙasa, su ɗauko wanda zai iya gyara ƙasar.
In haka ne ya kamata su yi iya ƙoƙarin su, in hakan ne ya kamata su yi iya ƙoƙarin su, ba za mu sa ba, ba za mu hana ba. Amma dai ni abin da nake gaya talakan Najeriya, ya kallaci kwanan masara da halin da ya samu kansa a baya da halin da ya samu kansa a yanzu. A yanzu manoma ne suke kuka da ma'auna ko?
Wai Alhaji Garba ne ce anya ba awa kake ba, kai kullun ka fi kowa munna abinci ya sauko.
Su eh, to ai shi ya fi damun yan uwana, kuma shi aka fi zuwa gidana ana roƙa. Na san kukan yan uwana, na san na talakawa, na san na makauta. Idan da abinci da zaman lafiya, in ba abinci ba zaman lafiya. Ta aure ya fi mutuwa lokacin yunwa, lokacin tsadar abinci aure ya fi mutuwa. Mata fushi, namiji fushi, kowa zuciyarsa a kusa, an haɗu sai ka ji aure ya mutu.
ADC ta ce maimakon 'yan sanda su ringa neman Malam El-Rufa'i ruwa a jallo, ya kamata su dage kan nemo Bello Turji da magance 'yan bindiga a jihar Zamfara.
To ai duk ɗaya suke da Bello Turji da El-Rufa'i. Shi Bello Turji shi ma ba haka aka sake ba har yi ƙarfi.
Kai Alhaji Garba.
Bello Turji shi ma aikin kama shi da wuri ne ya jawo ya yi ƙarfi har ya samu jama'a suke goyon bayansa, ake ta kashe mutane a ɓangaren da yake ko? To
A haɗa Michael da Muhammad, Alhaji Garba, wannan irin haɗi ne?
Ai duk wanda ya fara laifi da wanda yake shirin farawa dukkan abu ɗaya ne. Gwara ma ka hana wanda yake shirin farawa tun kafin ya fara.
Ya ba Alhaji Garba.
Mutumin da ya ce a yau gangan ko a haɗu da 'yan sanda a yi faɗa, a nan fa yi faɗa.
Wai dan a tantance tsaki da tsakuwa ne wannan.
To ma wai shin da kake wannan magana a matsayin ka ɗan jarida, ina ruwan gwamnatin Tinubu da kama El-Rufa'i? Ina ruwanta?
Ina ruwan gwamnatin Tinubu ce take neman El Rufai za ta kama? 'Yan sandan jihar Kaduna ne da gwamnatin jihar Kaduna suka ga abu zai yi muni. Yanzu ka lura fa ka gani da ya je kasan Inyamuran nan jiya.
Malam Nasiru El Rufa'i ya sha da ƙyar a Owerri lokacin da ya raka Peter Obi taron wasu 'yan ƙabilar Igbo. Ya buɗe baki zai magana, suka ce baka isa ba, baka kishin mu. Da ƙyar sha, 'yan sanda suka fidda shi.
Har kwalaba giya aka dinga jifansa da ita.
Ta Alhaji Garba.
Ana ki tafi daga can, ki tafi.
A'a, ya dai buɗe baki zai magana, suka ce ba zai ba, Alhaji Garba.
Suka ce kar ya soma magana, kuma an suka abin takaici ya faɗa gidan wani boka nasu, kana ji? Ina ai min rai ku min rai, aka ɓoye shi, kuma wasu ya je gurin bokan ya kwaɓa hula da kansa, ya yi sabon aski, boka ina tsine masa da yare, bai san tsine masa yake.
Ba Alhaji Garba.
Idan Allah ya bi irin wannan cin mutunci da Hausa Fulani suke jawo mana mu 'yan arewa, 'yan Rufa'i haka kawai idan ka ya rufe ka tafi kana rigima da Allah, kana rigima da al'amarin Allah, kana rigima da
Amma mu sa wa mutane wannan domin tabbatar da al'amarin nan?
Ka sa bidiyon, gashi nan gun da ya je bokan, boka da koko ina ihu, gashi nan ina taimaka kirari irin nasu, ashe wai duk tsine mun ma yake yi, haka mutanen suka ce. To kaga irin wannan ai bala'i ne, ka sa hoton kowa ya gani.
Na ndị bi n'ime ya n'ihi na oge tụrụ ntọala a na-ajụ shiele ntọala ị tụrụ achọwa ije ọjị nabara ọbịa.
Alhaji Garba, wannan ma wataƙila duk dai sharrin ku ne.
Sharrin mu, mu ne muka je da kokon? Au, ita Najeriya ba kowa ba da yanci a Najeriya, ba kowa da garin su ba?
A'a.
Kaga.
To duk inda El Rufa'i je zauna yanzu ba daɗi, Alhaji Garba.
Yanzu to me za su ci da shi ba sun san tsiyarsa tun a baya? Su fa daman su jiran suke masu gan shi su mamake shi.
Ka Alhaji Garba.
Peter Obin yanzu ya gano kuskurensa, kuma sun ja kunnen Peter Obi, suka ce in ba sake ganin ka da wannan abokin, wallahi kar ka sake dawowa garin mu da shi. To ai kaga ko iya wannan ya ji kunya, yayi asara. Me za da irin wannan tunani? So nawa daga arewa Bahaushe zai je kudu su karɓe shi, su maro bege, su ma girki, su sauke shi, su ba shi sarauta. Duk ga sunan mutanen kirki ana ba su sarauta a ƙasa kan Yamurai, ana ba su sarauta.
To anan kuma ɗan majalisar tarayya Ƙofa ya karɓi ɗanyen hukuncin da aka yanke a kansa na korarsa a jam'iyyar, amma dai ya ce a mutunta juna banda zunguri da kara.
Ai abin da yasa ya gaya musu wannan kalmar, dariya suka bashi. Su fa korarru ne, kuma suka ce sun kore shi. Jam'iyyar nan ta kori Kwankwaso ya fi so 20. Jam'iyya ta kore su, su kuma sun kore shi. Ai daman duk korarru ne da hi da su. Na kurkuku ne fa yake sake ɗaure mutum.
Daman dai irin al'amarin nan ne, taɓo ya nuna, kawai jira yake a sa makata a zunguro ya zubo.
Ya gama nuna ma ya faɗo da kansa. Ko ba zunguro shi ba. Ya ganin sa suka yi a karti ne ya basu, yadda ya basu sannan suka bar shi.
To fa.
Eh, irin wannan nake yaba kawo ai. Mai girma Kawu Sumaila a baya aka gara sun fara irin wannan yunkurin hadda dakatar da shi ko?
Ai kuwa ina tausayin kawo in an dawo zaɓe.
To ai ku su ne abin tausayi ba kawo ba, dan kawo ya zama sanata karo na biyu da ikon Allah.
Mutanen da suka taimaka mai zama sanata, Alhaji Garba.
In Allah ya daga sunan suna ta towa, ba su kofan ba ne?
Ai kuwa sun ce yayi na farko, yayi na ƙarshe, yayi abinda ba za ya koma ba.
To ai ba su ne Allah ba, kuma mutum nawa ne daman kullum ta Allah kai ka zauna ma ba hasada?
Sanata Barau I Jibrin Maliya.
To.
Gamayyar ƙungiyar ƙasashen Sahel ta karama shi.
To.
Bisar wadda ya taka wajen ƙarfafa demokradiyya da haɗin kan ƙasashen Afirka ƙarƙashin shugabancin Mr. Faso Doumbouya aka yi wannan al'amari.
Dan ma ba su zo Kano mun musu ƙarin bayani ba ne.
Allah sarki, Alhaji Garba.
Da sun zo Kano mun musu ƙarin bayani, karrama wannan ka ta za su yi dubu.
To.
Eh, amma a hakan da yake Allah ya haska, ka san Allah ne yake cewa da mala'ika Jibril, ka ga duniya ina son wani.
Na'am.
Eh, kai ka so shi, mutane su so shi, ko ba haka bane?
Ka ji dai mai girma sanata Barau kullum daɗa girma.
Ai na Allah ne, Allah yana son Barau.
Gashi na ga taurarin nari da tarabi suna ta bisharar fa Kano tana hannunsa.
Ai Barau gwamna ne da ikon Allah. An yi an gama da ikon Allah, ga mutane nan suna ta barkowa suna dawowa.
Na gidan kara da gidan tagara na zan ga yadda za a yi.
Eh, ai an gama, Allah yadda za a Allah ya riga ya yi.
Eh.
Ko ka jira din ka gani, amma Allah ya riga ya yi.
Yanzu duk kulle kullensa haka za su kare suna ji suna gani.
Eh, ka jira ka ga ikon Allah, Allah ya riga ya yi ikon sa. Wannan
To ka gaya masa gaskiya dai su miƙa wuya kafin mota ta cika a tada ta.
In Allah ya yarda, ko suna so ko ba sa so, Allah ya ikon sa, Barau ne gwamna da ikon Allah.
Da suwa kake to?
Ita kuma wannan ƙungiya da ta karrama Barau, wannan mutane da suka karrama Barau, Allah ya saka musu da alkhairi.
Da suwa kake, Alhaji Garba?
Da makiya Barau.
Kamar wa da wa?
Suna nan, Allah ya san su.
A bada abin sadaka, a bada mutum biyu?
Eh, ko baka bayar ba ma mutane sun san su, suna nan mun tanade.